Kallon mu da bibiyan mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, filin Adon Gari fili ne da yake zuwa muna a kowane mako, inda filin namu yake tattauna muna abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Kamar yadda kuka sani masu kallo, a satukan da suka gabata mun tattauna akan nau'ukan tallace-tallace, nau'ukan sana'o'i da ya kamata a ce mata suna yi a gidansu domin su taimaki iyalinsu, su taimaki al'umma baki ɗaya. Muka zo muka tattauna akan illoli na tallace-tallace da ake ɗora ma ƙananan yara. A wannan satin ma dai filin namu na Adon Gari ya shiga ya kutsa ya dai ga tsugunne bata ƙare ba. Muka zakulo wani maudu'i da za mu tattauna a kai a yau, shine almajiranci da ake tura ƙananan yara. Shin laifin iyaye mata ne ko kuma laifin iyaye maza? Shin wani irin alfanu ake samu a cikin tura wa'annan yaran, sannan wani irin cutarwa suke gamuwa da shi? Domin jin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance, ku kasance tare da ni Jamila Muhammad Tarabe. Tare da ni akwai bakuwata Malama Hauwa da kuma Malama Hafsa. Masu kallo, kada ku manta dai shirin namu yana zuwa a kai tsaye ne, za ku iya neman mu a layukanmu domin ba da shawarwari ko kuma tsoma albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri. Baƙi na, ina muku barka da zuwa.
Mun gode.
Masu kallo, kada da ya ku sake mantawa cewa za ku iya neman mu a shafukanmu na yanar gizo domin ba da shawarwari ko kuma tsoma albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri. Ba tare da za mu ɓata lokaci ba, ina ga za mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu. To Malama Hauwa, ina ga da ke za mu fara. Na tabbata masu kallo suna nan kusa da akwatin talabijin ɗinsu suna jira su gashin wani irin guziri kika zo musu da shi. Kamar da yadda muka yi ma masu kallo bayani cewa za mu tattauna akan tura ƙananan yara da ake yi almajiranci. Shin me za ki iya cewa akan iyayen da suke tura ƙananan yara almajiranci?
To, zan ce yawanci za ki ga ya kama musu ne su tura. Dangane da kan cewa kila ba sa da hali ko yanda za su bar su a gida haka su ciyar da su da abubuwa.
hali, ko ba za su Iya ɗaukar nauyin su ba.
Yawwa, to kamar haka nan. So shine yake sa har su bar su su je wajen wani
wannan almajirancin da suke zuwa.
Eh, haka.
To Malama Hauwa, mun gode. Malama Hafsa, ko me zaki iya cewa akan iyayen da suke tura yaran su almajiranci?
So, a ni a gani na yawanci iyaye irin kowanne da yanayin nashi, yanayin da yasa suke turowa. Akwai wanda suke turowa suna ganin kamar sun turo 'ya'yansu ne neman ilimi, saboda aka duba asalin shi almajirancin na iyaye da kakanni. Sannan kuma akwai wanda suke turowa saboda gudun wahala. Wani za ki ga ma yaro ne ya fitini 'yan gari ƙauye gaba ɗaya, ana shi ne ɗauke-ɗauke, shi ne menene, amma sai a ce kai yaron nan, maimakon iyaye su zauna su tashi tsaye akan tarbiyyar su, sai su ɗauke wahalar shi gaba ɗaya su ce bari ma su kai shi almajiranci tunda ya kan gari ya fi ƙarfin su. So idan su ba su iya gyara shi ba, malami fa ba zai iya gyarawa ba. So ni gaskiya ina ganin mutane kowa da yanayin hadafin shi na turawa. So amma kuma hakan dai da a shawarce kowa ya bar ɗan shi a gida ya lura da tarbiyyar shi.
To Malama Hafsa, mun gode. Masu kallo, da fatar cewa kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku kuna jin yadda muka fara tattaunawa akan almajiranci da wasu iyaye suke tura ƙananan yara. To Malama Hauwa dai zan sake dawowa gare ki. Kamar yadda muke magana akan cewa almajiranci da ake tura ƙananan yara, Malama Hafsa ta mana bayani kan cewa akwai iyayen da suke ganin kamar yaro ya addabe su ko ya addabi mutanen ƙauye ke sa suna tura shi almajiranci. Shin kina ganin za mu iya gina hujja akan cewa yaro ya lalace ko wani abu domin mu tura shi wannan almajirancin?
Eh to, ya danganta da za a ce iyayen akan zuwa almajiranci ɗin. So, kamar yadda na faɗa ɗazu, idan suka ga ba za su iya ba, shine sai ka ga abun ya zo ya kasance a haka nan ɗin. To amma dai kamar yadda kuma 'yar uwata ta faɗa, ai gara dai yaro yana gida.
Kenan dai ba za mu iya ɗora hujja akan cewa yaro baya jin magana ko yaro ya lalace, mu yi amfani da wannan dama domin mu tura shi almajiranci ba?
To, wata Eh to, wata rana zancen yaro ya lalace kuma duk daga gida ne zai fara. Sannan akwai wanda za su je almajiranci, za ki ga za su samu wani abu daga wannan experience ɗin da ya kai su can ɗin.
Haka ne. Sosai.
Akwai kuma wayanda za su je su kuma wasa kawai za su je su yi ta yi. Ko kuma wasu kawai almajirancin ne kawai na roƙon kuɗi da waye waye, ba almajirancin karatu ba.
Haka ne. Sosai.
Akwai wannan bambancin kuma.
To Malama Hauwa, mun gode. Malama Hafsa dai na sake dawowa gare ki. So kamar yadda muka faɗa ce, shin tura yara almajirancin nan da ake yi, kina ganin laifin iyaye mata ne ko kuma laifin iyaye maza?
To, kowanne da yanayin laifin shi aka zo. Wani sa'in za ki ga zai iya zama laifin uwa ne, za ki ga ma wani sa'in idan uwar aka turo almajirancin ita ba lallai ranta yana so ba.
Haka ne.
Saboda gari ne za a tura yaro ba uwa ba uba. Shi kaɗai zai yi nashi. Kin san na ɗaya cin shi ya ta'allaka a kan shi, shan shi ba wanda ya damu da wannan. Shi kaɗai zai yi wannan. Sannan za ki ga ma akwai wata makarantar da malami zai zo ya ce kuɗin sati sai an biya da irin abubuwan nan.
Haka ne.
So wasu iyayen suna gani ai daga inda aka ce rayuwar birni kawai hutu ne, saboda su gani suke kullum suna cikin wahala da shan wahala. To da an ce za a tura yara almajiranci sai su ga ai ya ma fiye musu sauƙi da su da yaran. To yawanci ni gaskiya ina ganin kamar iyaye maza su suka fi assasa almajiranci akan iyaye mata, saboda wasu iyayen matan sun san in ɗansu ya tafi ya tafi ke sun ringa kewan shi, ko dan kewan wasu ba su so ma yaron ya tafi ya bar su ba. Amma za ki ga wani irin kin ga irin labarai da kake ji ko kuma kake gani, za ki ga su iyaye matan ba a san ransu yaron yake tahowa ba.
Mm.
Su iyaye mazan sun fi saboda wahalar tana kansu, ciyarwa, shayarwa, suna ganin kuma kamar dabara ne haka in sun ɗauki yaro sun rabu da shi an kai shi wani gurin sun huta. Ba san kuma a haƙƙin da Allah ya ɗora musu dole su sauke ba, ba su ɗora wannan a kansu ba, suna ganin kamar wahala ce Allah ya ɗora musu yaran aslan kuma suka kai su can.
Mm. Haka ne.
So ba ma sa irin a ce wai kin ga da a ce yau za ka tura yaro almajiranci a ce duk ƙarshen wata, ko kuma a ce ka dai samu lokaci kana zuwa kana yawwa kana duba kana tura shi, inda za ki san mutane sun ɗauka sauƙi ne, haka za a tura yaro wasiƙa daga shi sai roba sai kayan jikin shi sai wasu 'yan kayan da ba a rasa ba.
Mm. Lokaci dai bayan lokaci. Yawa. Mm.
Ba ɗan irin a ce a kai wa malami wannan kuɗin an tashi a lura da shi.
Mm.
Kin ga kamar a ce mutan da yadda suka yi almajiranci, da asali almajiranci ba abu ba ne ba mara kyau.
Haka ne.
Za ki ga manyan malaman mu da ko irin wasu masu matsayi a da in kika duba tarihin su sun yi almajiranci. Asalin kin ga kalma ita ma daga ma almuhajirun aka janyo samo ta.
Sosai. Mm.
So kin ga kamar a arewacin Najeriya da za ki ga almajirancin ba abin kunya ba ne ba. Amma yanzu daga inda aka ce almajiri kawai kin san abu ne na wulakanci ko kaskanci na bara da wannan. Za ki ga a dama in an kai yaron almajiranci a cikin irin kuɗin da ake bayarwa na zakka da a nan ake ciyar da su.
Mm.
In sun zauna sun yi karatun su ne irin da safe ko lokacin karatun su da rana, in sun zo su ɗan taya matan malaman su aiki su tafi su ma su yi nasu ɗan neman sana'o'in, ana koya musu kuma sana'o'in hannu.
Mm. Haka ne sosai.
Amma kuma daga baya sai lamarin ya zo ya lalace gaba ɗaya. Mutane al'umma
To kenan dai Malama Hafsa, ban katse numfashinki ba.
to
Za mu iya cewa dai da almajiranci da ake yi na da da kuma wanda ake yanzu yana da bambanci.
Akwai matuƙar bambanci.
To kamar meye da meye bambancin su?
To kin ga a da asalin dama abin da yasa aka fito almajirancin da gaske ribar karatun aka fito nema.
Mm. Sosai.
To amma in kin lura yanzu asalin su kansu malaman iyayen ba su tsayawa su duba ingancin malamin na farko ma, saboda in kin ga yanzu malaman ba za a ce duka marasa wannan kirki ba ne, akwai na gari ko kuma ɓatattu.
Mm.
To duk wannan ma iyayen wasu ba su tsayawa su duba. Sai a ce ai wancan yayi karatu, mun tare muka karatu da shi da kaza kaza ya zama malami, zan tura ɗana wurin shi. Kana ganin kamar ya cancanta kuma bayan ba haka ba ne ba. So ina ganin dai iyayen irin ya danganta, ba za ma a ce iyaye maza ba ne ba, kawai ya danganta da yanayin iyayen. Kowane iyaye suna da yanayin zuciyarsu da kuma sanin haƙƙinsu da ya kamata su. Wani ya san ya kamata, wani bai sani ba. To kin ga ya ta'allaka da haka kenan. Wani za ki ga baya turawa.
To kenan dai ban katse, ban sake katsen numfashinki ba.
To
Za mu iya cewa dai tura almajiranci da ake yi yawanci iyaye maza su suke tura yara.
gaskiya yawanci dai su suke assasa.
To Malama Hafsa, mun gode. Malama Hauwa, zan sake dawowa gare ki. Idan muka koma ta ɓangaren tarbiyya, kamar tura yara da ake almajiranci nan, kina ganin yana tasiri a ta ɓangaren tarbiyyar su?
Ah, to ba zan ce gaskiya don duk yawancinsu za ki ga da yawansu gaskiya ba su
Mm. Mm.
Benefiting daga ciki ba. Abin da kawai suka yi shine zuwa aje a yi ta bara, a yi ta wannan, a yi ta malamin sai ya bar su su je su suna wannan gidan, suna wancan gidan, ba su tsaya suka yi karatu yadda ya kamata ba. Eh to, za su ɗan yi karatun, amma kuma ainihin karatun da ya kamata su zauna su yi
ba shi suke yi ba. Za mu iya cewa to me yake kawo haka? Rashin lokaci ne na rashin abinci da ba su da shi,
ko kuma maybe malamin ba a biya shi yadda ya kamata ba, ko kuma an biya shi, shi kuma baya da
ba da zuciyar da zai musu
abu. Eh, ko kuma maybe ba a ana duba su, okay, shin sun yi karatun, ba su yi karatun ba, suna ina ne, me suke ciki, ana duba su. To
Za mu iya cewa dai duk wayannan abubuwan suna kawo matsala ta ɓangaren tarbiyyar yara, domin na farko dai ba sa gaban iyayensu, sannan kuma shi malamin kuma dai yana da, za mu iya cewa ko malamin yana da lura yawan yaran da suke karatu wurin shi bai ba zai iya kula da su ba.
Yawa, yara suna da yawa, shi kuma malam shi kaɗai ne. To ba kamar in kana gidanka ba, yara maybe uku, huɗu, biyar haka, in ya wuce haka nan biyar a ceto iyayen na nan akai.
Haka ne.
To but malami zaki gan shi da yara wajen 20, 30. To so wannan kin ga akwai bambanci sosai.
To kenan dai za mu iya cewa yawan yaran shi kanshi yana tasiri da wurin rashin ba da muhimmanci ko kuma wurin rashin kula da tarbiyyarsu.
Yana kawo wannan, Rashin kula da tarbiyyarsu.
To Malama Hauwa, mun gode. Masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiyan shirye-shiryen mu, da fatar cewa za ku neme mu a layukan wayan mu don ba da shawarwari ko kuma tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri da muke tattauna da shi a yanzu. Malama Hafsa, na sake dawowa dai a wurinki. Shi muna ta magana akan tura almajirancin da almajiranci da ake yi. Na tabbata dai cewa bayan illoli da ake samu ciki akwai amfani da ake samu a cikin shi. Shin wa'ina irin amfanuka ne yara suke samu a yayin da aka tura su wannan almajirancin?
Akwai amfani kala-kala. Amfanin farko shine ilimin dama. In yaro ya tsaya da gaske, ya mai da hankali, zai iya tahowa ya haddace Qur'ani. So in kin ga yadda suke karatun, inda gaske an bi, yaro zai haddace, yana karantawa yana rubutawa. Kin ga kenan haddace mai kyau in yaro ya yi daidai.
Sosai.
Sannan wasu duk da haka suna samun experience ɗin rayuwa. Wani a nan zai za ki ga wani almajirin in kin zo za ki ga baiwar da Allah ya mishi, sai ka zauna sai ka gani wannan yaron da a ce irin ya samu kulawa mai kyau ko kuma a iyayensa wasu ne, da za a samu babban mutum ko za a samu babbar abin da ƙasa za ta yi alfahari da shi. To duk da haka wasu ana samu saboda akwai mutanen kirki a al'umma. Duk da haka wani za ki ga da ya ɗan zo wucewa ya ga yaro ya yi abin da ya dace ko ya yi abu mai kyau, sai ya ce kai, bar ɗauki nauyin yaron nan ko ɗawainiyarsa. Wani za ki ga da haka ci gaban rayuwar shi yake zuwa. Sannan kuma bayan dai experiences ɗin da suke samu da ilimi, to ina ga dai abin da zan ce ni na sani kenan. Wasu kuma kasuwanci da kowa dai ya danganta da yanayin baiwar da Allah ya masa.
To Malama Hafsa, idan muka duba ta ɓangaren lafiya fa?
Kai, gaskiya a lafiyan nan akwai ci baya sosai. Saboda abu na farko dama a ce ma mutum zai zauna da lafiya sai ya samu ci mai kyau. In aka duba abincin da su kansu almajiran suke ci, wata rana ma kwana suke wasu ba su samu ba. So kuma a duba ma abincin da suke ci, shi kanshi kin san wannan ba zai taɓa gina lafiya ba.
Haka ne.
Ita kuma wannan lafiyan ma sai da ita za a yi ilimin.
Sosai.
So in ba lafiyan ba za a yi ba. Za ki ga wani yaro haka za a zauna ana ta yi ana ta yi, yunwa yake ji, amma ka zai ta karatun kawai dan bayan da zai yi, ga bulala an sa a gaban shi. Zai dai kalla ne yana yi, amma dai hankalin shi ma gaba ɗaya baya kai da abin da yake ji a jikin shi, ga yunwa ga kuma ga malnourishment. Kin san tunda mutum bai ci abinci ba, to kin ga lafiya ma aslan babu ita, babu zancen ta.
Sosai. Haka ne.
So gaskiya wannan ma ƙalubale ne sosai. Da kayan da suke sawa ko kayan jikinsu ko a ce makwancinsu ma kaɗai shi ma, sai ki ga ɗaki ɗan ƙarami ko a ce ɗaki dai da astagfirullah dai za ki gan shi yara na ba window ma, wani sa'in haka za su ɗori. Kin ga shi ma wannan wata cutar ce, yawwa, hanyar samun cuta.
Hanya ce haka ne sosai da za su kwashi cututtuka ko tsakaninsu.
Yawwa, sosai. Wata rana ka ki ga wasu ba takalmi ba ko wani wasu ki ga jikinsu duk ki gani a bushe, kina gani kin san ɗan ciwo sun ji, ɗan ƙaramin ciwo amma ya zama saboda ba mai kula da shi, ciwo ya ƙara girma yana haɓaka. So gaskiya almajirai kam ta wannan ɓangaren akwai ƙalubale sosai na rashin lafiya a tattare da su.
To Malama Hafsa, mun gode. Malama Hauwa dai na sake dawowa gare ki.
To idan muka diba kamar yadda wa Malama Hafsa ta ce iyaye maza su suke da haƙƙin tura yaran su almajiranci. Shin kina ganin lokacin da uba ya ce zai tura ɗan shi almajiranci, uwa tana da haƙƙin ta hana yaron nan zuwa?
Eh to, kin san in tarbiyya ne wurin yara ana duba uwa. Ana cewa uwa ce ta san me ya kamata yaro ya yi. Ko kan issue na makaranta ko yanda halayen shi yake. So amma kuma duk da haka nan za ki ga akwai abin da mai gidan zai faɗa yau da bayan da za a yi ma maman ta ce a'a. So zai yiwu a ce abun ya je haka.
Kenan dai za mu iya cewa uwa tana da haƙƙin lokacin da uba zai tura yaran shi ya Ta lura da shi cewa lallai lallai abun yana da illa.
Ta lura da shi. Eh, ƙwarai.
To masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiyar shirin mu, da fatar cewa kuna tare da mu kuma kuna jin yadda bakin namu suke ƙoƙari su ga cewa yaran nan da ake tura almajiranci, cututtukan da suke fuskanta da kuma musguna da suke samu na ɓangaren rayuwa ta lafiya da sauransu, da kuma amfani da wannan almajiranci yake da shi. Da fatar cewa dai za ku ci gaba da bibiyan mu don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Malama Hafsa, na sake dawowa dai gare ki. Idan muka diba ta ɓangaren karatun zamani, kamar iyaye yanzu da suke ganin cewa za su tura 'ya'yansu almajiranci ne saboda suna buƙatar yaran nan su samu addini, su samu karatun addini, su haddace Ƙur'ani kafin su fara karatu na zamani. Shin kina ganin wannan ɓangaren tura su almajiranci nan da ake yi yana tasiri a karatunsu na zamani ko kuma baya tasiri?
Eh to, gaskiya yana yin tasiri a karatun zamani. Shi yasa dama aka ce yaran su zauna a gaban iyayen da su tsara inda yaran za su samu abu guda biyu a lokaci ɗaya. Amma idan aka zo zancen almajiranci, asalin aikin in kin tuna na faɗa, ba su ma samu damar sun yi karatun allon da aka kawo su yadda ya kamata, bare ma har a tafi na zamani.
To Malama Hafsa dai ban katse numfashinki ba. Masu kallo, da fatar cewa ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba, za mu je hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Malama Hafsa, kin fara mana bayani akan cewa yaran ba su tsaya sun yi karatu ba.
To, asali yaran an turo su su karatun allo. In kin ma lura, asalin su iyayen da suka turo yaran ba ma sa turowa ne da zaman karatun boko, saboda karatun boko shi bai ma gama kansu, bai gama wayewa da shi ba. Sun turo su ne su yi na allon su. Sai kiga wasu yaran da kansu in sun shigo birnin sun ga karatun bokon ya ba su sha'awa, sai kiga yaron wani yana sha'awa a lokacin zai ce bari ya haɗa biyun yana yi, in yaron mai himma ne kenan. In kuma shi ma yaron dama wasa ne a gaban shi, to dama ba zai matsa, na allon ne za a yi ta fama a ce shi ma yayi. So za ki ga wasu akwai, za ki gani a yanzu, za ki ga haka akwai yaran da suke haɗa biyun.
Za ki ga sun tashi, a ce za ki ga an sallamo su kamar a ce sassafe ƙarfe 7 haka ko 8.
Na safe kenan.
Yauwa, sun baro makaranta, a ce sun fito bara ko sun tafi dai abin da yake yawon gaba. Za ki ga wani yaro haka zai tafi ya karatu, dan yi sana'ar shi, wani kuma baran zai tafi a lokacin. Za ki ga wani in yana son karatun da haka zai dan samu dan abin da ya samu na bar kisan yanzu. To shi kanshi karatun bokon, ko da government school ne, ba za ka yi ba sai kana da dan dai fund din da aka yi ɗauki nauyin kanka da shi.
Haka ne sosai.
To kin gani yanzu haka wani zaki ga in yaron mai zuciya ne, zai tafi ya dan yi dan aikinsa a kasuwa ko wani abin, duk da zai je makarantar latti, tunda kin san makarantar ita an duba tsarin makarantar gwamnati yadda take, ba lura ba kuma kula. In ma dai akwai dai, to gaskiya ba duka ba. To haka wani yaron zai samu da dai a ce bai je ba ya taho da wahala da komai.
Gara dai a ce ko yaya ne ya samu yayi.
Yawwa, ya dan gama zagayen shi, ya zo ya kama hanya ya tafi. To ina ganin idan yaran su sa kansu da gaske, za a iya samu za su haɗa guda biyu. Sai kuma dai idan ba a dace ba, sai ki ga yaron wani sa'in bai yi na bokon ba, bai yi na allon ba, ki ga duk a haka rayuwar ta lalace, saboda su suna ganin al'umma ba su tausaya musu ba. So ki gani wani ya bige sace sace, dan abin da ba a rasa ba, ki ga dai duk suna yi, ai ta cewa almajirai fitinannu fitinannu. Amma kuma an duba a zahiri ba almajiran kaɗai ba ne ke da laifi, har da al'umma, saboda in an tsaya an tausaya musu, za ki ga lamuran dai. Saboda wani za ki ga in ya zo, ba wai abincin ne ba su ci ba, yaro ya zo yana wai neman sadaka, amma sai ki ga ga sabon abinci ka gama girkawa, amma sai a ce ina abincin da aka yi jiya? Bari haka wannan za a ɗauko a ce shi za a bawa almajirin.
To kenan dai za mu iya cewa al'umma ma baki ɗaya ya kamata a ce su tashi tsaye domin su taimaka ma almajirai don ganin cewa sun samu ilimin nan da suka zo nema.
Haka ne gaskiya, saboda wanda yake neman ilimi tun bale ya taso kuma daga wani gari ya zo nan, abin a tausaya mishi, bare kuma yaro ƙarami.
Haka ne.
So ka ce ma a ce misali in ka dan kalla sai ka ce to ni ya fa ina da ɗan nan, yau a ce ni ɗana ban ma tura shi almajiri, in ba bayan raina kuma fa. Saboda kin san yanzu dai duk da haka akwai mutuwa, akwai komai.
Sosai.
Mutum bai tsara wa kanshi rayuwa yanda yake so, ko ka tsara ta sai yanda Allah ya sai yanda Allah ya tsara maka ita. So kai ma maybe albarkacin taimakon da kai wa wani almajirin ko wani abin, ko sai ga bayan ranka baka na, amma kuma Allah ya duba maka naka ya.
Haka ne sosai. To Malama Hafsa, mun gode sosai. Malama Hauwa, mun sake dawowa a gare ki. To kamar yaran nan da ake tura su almajiranci, ƙananan yara da muke ta magana ana tura su almajiranci. Mun yi magana kan cewa yana tasiri a karatunsu na boko. To kamar idan muka duba ta ɓangaren karatun addini da muke cewa shi karatun addinin nan idan aka tura su almajirancin nan suna haɗawa ne ta ɓangaren addini baki ɗaya ko kuma suna karkatawa ne ta ɓangaren Ƙur'ani kawai?
Ok, to yawanci yaranmu za ki ga sun fi saba da karatun Kur'ani because iyayensu ma karatun, most of them karatun Kur'anin ne suka fi yi. So za ki ga in sun zo ta karatun boko in wayanda suke da
Hazaƙa.
Yes, the intelligence sosai, za ki ga za su iya su duka biyu, za ki ga za su bi shi daidai.
haɗa duka biyu da na addinin da na kuma zamani.
Eh, amma kuma akwai wayanda za ki ga za su fi mai da hankali yawa ta wurin na addini in tun da shi suka fi saba da.
ƙarfi ta ɓangaren
To kamar yaranmu su sun riga sun tashi da bokon da Arabic.
Arabi.
So za ki ga su kuma sun yi shi tare, so which kuma ya yi daban da na su almajiran, su da su suka riga suka tashi da just na addini.
To kenan dai za mu iya cewa ta wannan ɓangaren za mu iya ɗauka kan cewa a kaman ƙananan yara da muke magana ana tura almajiranci, lokacin da aka bar su gida za su iya haɗa karatun addini sannan kuma za su iya haɗa karatun zamani. Idan muka lura kuma ta wannan ɓangaren zai kasance suna da tarbiyya, suna da lafiya domin sun samu kula ta ɓangaren uwa da kuma ta ɓangaren uba.
Kwarai, haka ne.
To Malama Hauwa, mun gode. Masu kallo, da fatar ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba, kuna bibiyar shirin namu, kuna ganin yadda bakin namu suke tattauna muna illoli da kuma amfanuka da ke cikin tura ƙananan yara almajiranci. Malama Hafsa, na dawo gare ki. To kamar yanzu da muke magana kan cewa tura ƙananan yara da ake turawa almajiranci, iyaye suna tura su da sunan cewa su yi karatun Ƙur'ani ko kuma su yi karatu na addini.
Da kuma yara da ake bari gida suna karatunsu na addini, sannan kuma suna karatu na boko. So idan muka haɗa su, kina ganin yaran nan ta ɓangaren tarbiyyarsu da ɓangaren yadda suka tashi, yanayin rayuwarsu zai kasance bayan sun girma suna da akwai bambanci a tsakaninsu?
To, gaskiya zai iya cewa akwai bambanci, saboda da yaron da aka zauna aka kula da tarbiyyar shi tun yana ƙarami da wanda kuma ya tafi can, shi ma tarbiyyar tashi ma, shi na ɗaya bai samu kulan ba ma bare tarbiyyar. In dai ba Allah ne ya shirya shi ba, tunda kin gane duk da hakan dai Allah ne mai shiryarwa.
Sosai.
To dole za ki ga bambanci. Shi wancan wani sa'in ma ya fito irin ba yanzu zai tafi ya abubuwa kala-kala wanda malamin ma shi bai ma san da labarin shi ba ko wani abu.
Haka ne.
Sai dai kawai in an kai wata sa'in malamin shi ma yana ji tun ba an hada da 'yan sanda. To wallahi za ki ga to malaman sai su zame kamar ma yaron ba dan ɗaliba, saboda wallahi za ki ga wasu malaman sun kwashi yaran da yawan da sun fi ƙarfin su, kuma su zo su ci yaron ya je ya bara.
Haka ne sosai.
Wani ma kika akwai labarin da muke ji sai a ce wai malami ya aika yara bara, ya zana musu abu a hannu. To, wai irin mutum ya goge za a ce yawwa ya ci abincin.
Za a gane ya ci abinci.
Shi ma malamin to bai samu ya ci ba bare yaran.
Ya ce
ga yawwa. To shi ma yaron kinga a nan ba ma wata ɗabi'a mai kyau yake koya ba. Kin ga mutuwar zuciya ta shigo ciki kenan.
Sosai.
Tunda shi ya san ga mutum yana gani a haife ya haife shi, amma shi zai nemo abinci ya kawo mishi ya ci. Kin ga rashin imani kenan zai shiga cikin zuciyar mutum.
Sosai.
Saboda kin ga yanzu to kana ganin ya ma za a ce kai da za a nemo a baka a shekarunka, kai za ka nemo a ba wani sa kuma ba za ma a karɓa cikin daɗin murya ba.
Haka ne.
Sai ana kyararka a ce baka ma samu da yawa ba. So za ki ga yaran irin haka suke rayuwa abin tausayi. Kina gani sai ka ji wani sa'in yare za ka gyara lamarin, amma lamarin ya riga ya bacin da gyaran shi sai Allah. Za ki ga an ce ma wai yanzu yaran ana irin wai hukumar almajirai ko mai masu lura da almajirai, ana cewa suke ga kamar akwai miliyan 7 a cikin almajirai da suke ma gaba ɗaya suke yawo. To in an ce miliyan wayannan sun baro gida, a cikin su wurin dubannan su ba wanda yake koma gida. A cikin su wanda suke koma gida kaɗan ne, su koma da sa'ar su ko a ce sun ɗan zama wani abin. Wasu kuma su koma a kangararrun su ko su fitini mutanen gari gaba ɗaya. Wasu kuma babu su, ko an sace su an yi wannan abin da ake yi na mutane. Ko dai gashin za ki ga lamura dai duk irin ba daɗi abubuwan nasu. Kin ga kenan abin ya zama ya lalace da gwara in ma mutum zai kawai a haƙura da shi, saboda zamanin shi ya ƙare ne yanzu.
Haka ne sosai.
Kawai ka zauna ka kula da 'ya'yanka ba kamar da ba. Kin ga da yadda aka nuna almajirancin da da nan zaki ga akwai babban bambanci.
Akwai Bambanci sosai.
Yawwa, zaki ga duk lokacin ake cewa an gina Kano kafin ma zuwan wannan colonial masters ɗin nan, an zo an samu Kano da ginin su da suturar su da komai da komai. Kuma duk wannan, kuma duk da wannan lokacin akwai almajirancin.
Sosai.
Wanda inda yake ga almajiri zaki girmama shi, ki ce wannan mutum ne, saboda ilimi yake nema, sannan kuma yana amfana al'umma. Amma kin ga yanzu inda aka ga almajiri, maimakon wannan kallon girmama kuma sai kallon kyama.
Da ake mishi.
In mutum kuma mai tausayi ne yake masa kallon tausayi.
Haka ne sosai.
To kin gani kuma irin dai ina ganin ma a ce za a turo yaran almajiranci, ina ga a shawarce a ce in za a turo yaro, sai ki ga yanzu an turo dan ƙaramin yaro shekara 5 wanda ba kwata ma bai sanya rayuwar take ba.
Za mu iya cewa dai ma ba zai iya kula da kanshi ba.
Kwata kwata ba zai iya ba gaskiya.
Wani ma kila wanka ba zai iya ma kanshi ba, iyayen shi za su ɗauko shi su kawo shi almajiranci.
Gaskiya. Yawwa, to kin gani. To kin ga amma zai yiwu a ce za a turo yaran, a yi haƙuri su ƙara wayo ko su ƙara girma, ka ɗan gina su yadda kake so, ka nuna musu bambancin daidai da ba daidai ba, yadda wani sa'in in sun gani, in Allah ya ce ka sai lamarin ya gyaru, tunda dama neman ilimin.
Malama Hafsa dai ban katse numfashin ki ba, kamar yanzu da kika ce a bar yara sai sun ɗan girma sannan a turo su almajiranci, kina ganin kamar a shekara nawa ya dace a ce yaro an tura shi wannan almajiranci, idan har ta kama dole kenan sai an turo shi?
To kin gani gaskiya yanzu ba zan ce wai ga takamaiman shekara ko, amma in kin duba shi wani ilimi wani abu ne guda ɗaya yana faruwa ne in mutum na da zeal, mutum shi yake son ya yi ilimin da kyau da kyau. So idan yanzu misali a ce mutum da wayan shi da kuma hankalin shi ya fito ya ce ni ilimi nake son nema, ya kamo hanya, to kin san ko duk abin da zai yi, ko ana ruwa ana menene, zai ce wannan ilimin zai je ya nema.
Haka ne.
Amma shi kuma yaran da ake fa turowa dukan su nan, na ɗaya ba a san ransu aka turo su ba, na biyu kuma dole a shekarun yaran nan suna buƙata a tashi tsaye a kansu don su mai da hankali in ma karatun ne su.
Kuma wannan babu shi, ba za ka taɓa turo yaro a ce ka rabu da shi ba, sannan ka ba wannan shi malamin guda ɗaya wanda shi in kin ga abu ya haɗa su da shi, ka biya min karatu, yaro ya biya ko bai biya ba, duka ne ke haɗa su da shi, shi yake raba su da shi, faɗa ba kalami mai daɗi, duk babu wannan.
To Malama Hafsa, kamar mutane, kamar zan ce iyayenmu yanzu da suke tura yara almajiranci, wanda suke la'akari da karatun zaure da aka yi na da tun lokacin su Annabi haka, suke abin nan, suke kafa hujja da shi akan cewa ai ko annabawa da sahabbai duka sun yi wannan karatu na zaure. Da haka su ma suna son su turo yaransu saboda su samu irin wannan ilimin da suka samu. Lura da ba sa lura da canjin yanayi da muke ciki da kuma canjin zamani.
Gaskiya. To wannan gaskiya iyayen su ya kamata a wayar masu da kai cewa yanzu kwata-kwata zamani ya canja, ba kamar da ba. Kin ga da na ɗaya duka dai in za a ce ma sun tafi annabawan da za ki ga in kin lura biki mutum nawa ne suka tafi. Suka tafi neman ilimin, ba su fi su a ce astagfir, ba zan ce ga nambobi ba tunda ni ba cikakken ilimi gare ni irin ta wannan fannin ba. Amma za ki je irin yadda ake cewa ba mutum 20 ne suka tafi ba, ba mutum nawa ba. Mutane suka tafi ba su da yawa, kuma su ma sun tafi aje a nemi ilimin a dawo. Sannan ga tausayi, kin ga mutanen da za su zo suna da tausayi.
Sosai.
Ki ga irin ɗa duk da ba nasu ba ne ba sun san ciwon shi, sai ki ga an tsaya an dai lura da yaro har yayi ilimin shi ya tafi.
Kuma muka lura ma da masu kuɗin da za ki ga kusan abinci, abin sha da tufafi duk su suke yi.
Yawwa, makwata Yawwa, su ki ga da safe Amma
Duk wannan talauci da ake fama da shi a wannan zamanin yanzu babu shi. Lokacin da akwai tausayi, akwai rahama, akwai jin kai. Yanzu wannan zamanin in mun lura duka babu wa'annan abubuwa.
Gaskiya Babu, babu, wallahi babu.
To Malama Hafsa, mun gode. Masu kallo dai kada ku manta wannan shiri yana zuwa muku a kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a layukan mu domin ba da shawarwari ko kuma tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri da muke tattaunawa a yanzu. Malama Hauwa, na sake dawowa wurinki. To ta ɓangaren uwa da muka ce kamar iyaye maza su suke da haƙƙin tura yaransu almajiranci. To kamar uwa, lokacin da uba ya tura yaro almajiranci, kina ganin wani irin gudunmawa ya kamata a ce ta ba wannan yaron?
To, gudunmuwa daga wurin uwa ba wani babban gudunmuwa sai addu'a da lurar da shi da yi mishi magana sosai akan ga yanda zai abubuwan shi in yana wajen bara inda sauran abubuwan shi ne. Ba wani zancen.
Addu'a dai za ta taimaka musu da shi don ganin cewa kenan ta addu'a ya kamata ta taimaka ma yaranta.
Na'am. Eh, addu'a ba To, ba wani, tunda ba zan ce ta ba shi wani kuɗi ba ko wani abu, wannan duk ba shi ba ne. Wannan malamin ne ke in charge of wannan. Amma in dai ta yi mishi addu'a, ta lurar da shi da kan ga yanda ya kamata in ya je ya zauna ya yi karatun shi, ya yi wannan, ya yi wancan, ba gudunmuwa da ta wuce wannan.
To za mu iya cewa wannan kama lurarwa da kuma wa'azi ko kuma lurarwa dai na ɓangaren rayuwa da yadda zai kula da kanshi da za ta yi mishi. Za mu iya cewa wannan lurarwa za a yi shi ne a manya. Kamar ƙaramin yaro yanzu da muke magana, shekara 5 an tura shi almajiranci. Kin ga ba zai iya kula da kanshi ba, bai san a ce yi, bai san a ce a bari ba.
Eh ko abin da nake nufi da ta lurar da shi ya tsaya kan abin da ya kai shi.
To Malama Hauwa dai zan ɗan dakatar da ke. Masu kallo, da fatar cewa ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za ku ga yadda ci gaban wannan tattaunawa za ta kasance tare da bakinmu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat.
Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa za ta kasance. Malama Hauwa, kin fara yi mana bayani akan cewa uwa addu'a ya kamata ta riƙa ma yaro yayin da uba ya tura shi almajiranci.
Eh, ina cewa ya kamata ta lurar da shi, sannan kuma idan ya je ga abin da ya kamata ya yi, ya tsaya ya yi karatun shi, ba wai ya je yawo ba ko wani abin da ba shi ya kai shi a wurin ba. So addu'an nan da kuma addu'anta, addu'a shine komi, ba kawai wai ka tsaya ka yi magana da yaro shi kenan ba, tunda dai kamar yadda kika faɗa yaro ƙarami ne.
Sosai sosai. Haka ne. Ƙaramin yaro.
To but still ai yana da ya san abin da yake yi shi ma yaro, kuma in ka lura da shi, ka lura da shi ga abin da tun farko ka fara da shi tun yana yaro yanda yake a gida.
Haka ne.
So I believe abin da zai tafi da shi kenan.
Zai tashi abin tun da ya riga ya mishi tasiri tun yana gida.
Yes, abin da zai yawwa, to abin da zai tafi da shi kenan can, kuma haka nan zai ci gaba da rayuwar shi a can.
Haka ne sosai sosai. To Malama Hauwa, mun gode. Malama Hafsa dai na sake dawowa wurinki. To kamar mun yi magana kan almajiranci wanda mun san cewa tun kaka da kakanni ake tura yara, ƙananan yara da manya ma suna zuwa yawon almajiranci. To kamar yanzu wanda zamani ya zo mana da shi, zan ce kalwan nan da ake turo yara. Za ki ga wasu har wasu ƙasashe ake turo su.
Gaskiya.
Kamar misali yanzu daga Najeriya a turo yaro nan zuwa Sudan. Me za ki iya cewa akan haka?
To, ni fa da a shawarce ni dai ina faɗa ne ƙananun yaran ma aslan. Ni ban tunanin har a tura su ne sannan wai solution ne da za a samu abin da ake so.
Sosai.
Gaskiya to amma dai tunda tun can ana yi ɗin wasu ana samun ƙaruwa a ciki, amma a ce har wata ƙasa ga yaron ka yanzu wani sa'in wasu za ki ga duk abin da suke da shi za su tara. Tunda kin ga kuɗin jirgi ga visa da komai. In kin duba abin da suke da shi za su tara su ce bar su turo yaron nan.
Sosai.
To yanzu in kana son ganin yaron ko shi yaron yana son ganin ka, ya za ku yi kenan? Ba irin a ce wai bari in taso in ga yaron. Idan duk in ma za a tura yaro gwara a tura a ce gari daban, duk dai tsiya astagfirullah duk dai wahala za a iya tashi a je a ga yaron. Amma wannan yanzu ko yau ka ce bari in tashi in je in ga yaron nan, ƙasar nan ba taku bace ba.
Sosai sosai.
Visa nan za ka sha wahala kafin ka samu wani sa'in, sannan ka zo a ce sai ka biya jirgi. In ma hanya za ka bi tunda an ce misali ana zuwa a mota a Sudan ko wani, ba ƙaramar wahala za ka sha ba ka ce za ka je.
A mota. Shine ga kwanaki da za a ɗauka a hanya.
Yauwa.
Kuma muka lura ma yaro in aka ɗauko shi daga wata ƙasa aka kawo shi, kamar misali daga Najeriya aka kawo shi nan, za mu lura akwai ciwo, akwai mutuwa.
Yaro Yauwa, haka ne. Kin ga yanzu ma in kin duba yawanci wasu almajiran fa da an kawo su ba a ƙara wayarsu ba, wasu ba sa ƙara komawa gida. Shikenan rabuwarsu da gida ta zo. Wani kuma ya girma gashi ya zama he is successful amma bai san ya zai kai kanshi gida ba saboda lokacin da ya zo shi ba wayo gare shi ba.
Sosai.
Sannan malami shi ba zai ɗauka ya ce bari in kai yaron nan. Wani malamin ma in kin zaki shaƙe shi bai san daga asalin inda yaron ya taho ba. Shi kuma wanda ya kawo yaro bai ƙara dawowa ba, ai albarkan makaranta ko wani abu a sai kiga wasu sun ce ai karatu yana da albarka bari a ƙyale yaro. Kuma hakan da kin ga ba daidai ba ne.
Sosai.
So ka turo yaron ka Sudan a ce wani sa'in ma ba kai da kanka zaka kawo shi ba, shine abin wani abin takaicin.
Shine.
Wani wakili zai turo ya ce gashi ka kai min yaron nan, yauwa.
A kawo min yaron.
To yau in ba wakilin nan ko wani abu ta yaya zaka zo ka haɗa har ku sada ka sadu kai da yaron ka? Kin ga hakan ma ba zai yiwu ba.
Sosai.
So haka ki ga sun zo, sannan wani yaron ma ya taho shi bai san larabcin ba. Haka za a turo shi Hausa kawai ya iya.
Sosai.
Dole wahala ta sa shi ya koyi wannan yaren. Wani kin ga an ba shi da ma saurin ɗaukan za ki ga yare, yauwa, ko yaren ma za ki ga wani na da saurin da kun zauna da shi za ki ga ya ɗauki yare da sauri, yauwa.
Karatu. Ya ɗauki abin da sauri, eh.
Amma wani baya ɗauka shi ma kin ga sai an sha wahala kafin a ce har an samu karatu.
Haka ne.
Ko yaya dai aka ɓata lokacin an riga an ɓata shi.
Haka ne.
To kin gani gaskiya ni ban sha in ma a ce za a lallai lallai ya zama dole za a kai almajirancin, a haƙura to a kai kusa. Inda dai in an tashi za a iya zuwa a ga yaron ko.
Ko irin dai a san halin da ake ciki.
Ko an samu ci gaba za a iya zuwa a ɗauko shi a dawo da shi gida, kamar irin wanda suke kawo yaran saboda talauci.
Yawwa, a ce yanzu Yawwa, in ka ma zaka ka ɗanka Sudan, ka san zaka iya zuwa ka yi zirga-zirgar ganin shi kusa, irin dai yaro ya san ana son shi.
Haka ne.
Abin da ya fi komai muhimmanci shine yaron ya san ana son shi, ba dan ba a son shi aka kawo shi almajirancin ba.
Sosai.
Dan in yaro ya lura banzatar da shi aka yi, to haka zai tashi gaba ɗaya rayuwar shi, shi ma bai ɗaukan komai da muhimmanci, kuma ba ɗaukan kowa da muhimmanci.
Kuma za mu iya cewa ma hakan zai iya sa yaron ya finjire.
Yawwa.
Ya ga ba a tausayin shi, ba a son shi, ba zai ji kan iyaye ba. Saboda bai riga ya tashi tare da su ba.
Sosai.
To Malama Hafsa, mun gode. Malama Hauwa, na sake dawowa gare ki. Kamar yanzu da muke ta cewa almajiranci ya kamata a ce al'umma sun taimaka don ganin yaran nan da aka ɗauko daga wasu ƙasashe ko kuma daga wasu garuruwa aka kawo su almajiranci nan, ya kamata a ce sun taimaka musu domin ganin sun samu abin da suka zo nema. Shin kina ganin cewa a gwamnati akwai abin da ya kamata a ce ta taimaka ma yaran da shi?
Eh to, gaskiya tunda dai sun shigo garinsu kuma suna son su yi karatu ne, su samu ilimi, a ce eh to, yau a gari kaza, gari kaza na samu ilimin nan, kuma zai benefiting in government din. Sannan in sun je wani wuri, wani ya gani, shi ma zai ji daɗi ya kawo nashi.
Sosai.
Na ga yana da kyau a ce su ma hannunsu su sa hannu a ciki a taimaka.
Kenan dai gwamnati ya kamata a ce ta taimaka ma makarantu irin wannan, kamar za mu iya cewa ta taimaka musu da abinci da kayan sawa, da kuma ta taimaka ma malaman ta yadda za su kula da ƙananan yara, kamar ta kula da su ta ɓangaren lafiyar su, tarbiyyar su.
da kayan Da wurin zama inda za su zauna.
Za mu iya cewa rabin kamar yadda al'umma take da haƙƙi ta kula da wa'annan yaran, su ma gwamnati tana da, za mu iya cewa tana da kaso 60 ko kuma 70 na cewa ta kula da su.
Ƙwarai.
To Malama Hauwa, mun gode. Masu kallo, da fatar cewa dai kuna bibiyar shirin namu, ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. To Malama Hafsa, na dai sake dawowa gare ki. Shin wani irin shawarwari zaki ba iyaye don ganin cewa sun bar ƙananan yara kusa da su, lura da ƙananan yara suna buƙatan tarbiyya, suna buƙatan kula, suna buƙatan yaran nan idan sun girma su ji kansu? To kin ga suna buƙata a ce yaran sun kasance tare da su har zuwa wani lokaci.
Gaskiya.
Wani irin shawarwari zaki ba iyaye maza da kuma iyaye mata?
To, shawara ta farko shine abinda su iyayen wasu ba sa gane shine suna ɗaukan yaran a matsayin nauyi ko a ce wahala. Ba sa ɗaukan su a matsayin kyauta ce da Allah ya ba su. So kin ga wannan kuskure na farko da suke yi kenan. So in Allah ya baka ɗa, to an baka kiwon shi ne, kuma za a tambaye ka kiwon shi.
Sosai.
So abu na farko shine ka san yadda za ka yi, ka saka a ranka za ka yi duk ƙoƙarin da ya dace ka sauke wannan nauyin. Ba ka ɗauke wahalar ka yake ce ka ce bari in wannan wahalar ce kawai, bari in kai ta inda zan huta ko hankali na ya kwanta ba. A'a, ka zauna da kai da ɗanka, abin da ya zama wajibi akan ka sauke. In ba za ka iya affording abu ba, ba wanda ya ce lallai sai ka yi.
Sosai.
Akwai duk a cikin dai gari ba za a rasa malami wanda zai ilmantar maka da yaron ba, saboda shi ma in kika duba wasu ƙauyuka, in kika duba za ki ga akwai malaman wanda su ma suka yi ilimin.
Sosai sosai.
So kin gani za ka iya zama
Sama ma muka lura a kakanni, kaka da kakanni na lokacin da duk karatun zauren nan suka yi.
Shi suka yi, yawwa, kin gani. So a nan ma za ka iya tura ɗanka ka je ka samu mutum. Kuma irin kuskuren da ake shi ne mahaifin ba zai ɗauka da kanshi ba. Za ki ga kamar da ake dealing in aiki, haka shi ma almajiran ake yi. Akwai wanda shi ne mutum ɗaya ne, sai ki ga an ciko lorry, ki ga an cika mutane a ciki, almajirai ne da yawa a bayan nan. An tuka an kawo su, an sako kowa da abin da yake hannun shi da ya jakar shi da ɗan abin shi. So kin ga ba mahaifin ma bai zo ya ga inda yaron yake ba, kawai shi dai ya bayar a tafi da shi an huta. Let's say a ce zaka kai ɗanka almajiranci, na ɗaya kai bincike wani irin malami ne wannan in na kai shi.
Sosai.
Ya malamin yake kuma ya garin yake. Sai ka ce to in zan kai, bari maybe in na tashi dan hada da dan abin da nake da shi, maybe ina yin noma, na noma kaza, bari in ɗiba in kai, ba mamaki wannan zai taimaka, ko ba ɗana ba a raba wa yaran gurin shi. Kin ga idan a ce duk iyayen kowanne zai yi wannan tunanin, ya kawo yaron, bai kawo shi haka ba, ya kawo yaron da ya ce gashi, ga kuɗin ɗaukar nauyin su, gashi nan, Allah a siya mishi sabulu.
Sosai.
A siya mishi sabulun wanka kaza, in takalmin shi ya tsinke gashi nan, komai dai ka dan bayar dalla dalla, ka nuna dai.
Yaron da gatan shi.
To Malama Hafsa dai, ban katse numfashinki ba, za mu iya cewa dai bai kamata a ce iyaye bayan sun kawo yaran su almajiranci ba su watsar da su.
Sosai.
Ya kamata dai su san cewa wannan kiwon dai da aka ba su yana na a kansu. Cin su da shan su, sutura su da lafiyan su ya rataya a kansu.
Duk ya rataya a wuyansu. Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
To Malama Hafsa, mun gode sosai da wannan shawara da kika ba iyaye. To kamar a ta ɓangaren yara, manyan yara da muka yi magana cewa akwai wayanda suke buƙatar da suke kamar suke cewa su suke son su je su nemi ilimin da kansu. To za ki ga akwai iyayen da suke hanawa. Kina ganin bayan yaro ya girma ya buƙaci ya je ya nemi ilimin nan na almajiranci, iyaye suna da haƙƙin su hana shi?
To ya danganta da yanayi. Kisan shi misali a ce duk abin da ma kake so ilimin kana so ya albarka sai da izinin su.
Sosai.
Misali in ka tashi ka taho, maybe wasu iyaye suna ganin shi kaɗai ne da su, shi suke so su ringa gani a idon su, ba mamaki sai su ce kai ya tafi. Wani kuma maybe a ce baban girma ya zo mishi, shi yake a ce Yawwa, ya je gona ya komai da komai.
Kula da shi.
Kin ga wannan aikin ba zai yi mishi shi kaɗai ba. Kuma shi ba zuwa zai ringa hayan mutane, maybe abin da ma zai ba wasu in yayi haya babu. Zai iya cewa to kaga in ilimin za a yi a je wani gurin dai a nema kusa, amma an yi tafi yawon tafiya neman ilimin su kuma ya bar su Yawa, wanda su kuma dole su ma kuma ya kula da su a rayuwa, tunda kin gane in kana son ma albarkar tun farko shi ilimin haka same shi kai alfahari da shi sai da albarkar iyayen.
Haka ne. a gida. Sosai.
In kin ga ba ya tafi kuma suna irin ba sa ransa a ɓace, suna fushi da shi, shi kanshi ba zai ma ga daidai ba. To kin ga irin wannan in iyaye sun hana ka sun yi, to yi haƙuri, komai yana da lokacin shi. Zaka iya samun lokaci, za ka wata rana kuma ka samu ka san yadda zaka ka lallaba su, kana addu'a Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi. In ka lallaba su ka shawo kan sun yarda, shikenan sai ka ji. Amma in sun hana ka, kawai ka haƙura ka zauna, ya fiye maka alheri.
To Malama Hafsa, mun gode sosai. Malama Hauwa, wani irin shawarwari zaki ba iyaye mata da kuma iyaye maza don ganin cewa sun bar ƙananan yaran su kusa da su, sun samu tarbiyya da kuma cikakkiyar lafiya da addini ma za mu ce baki ɗaya?
Eh to ya kamata a ce kaman yara dai tun suna yara an yi musu tarbiyyansu, sannan kuma at least dai in sun kai kaman shekara 8 sannan sai su bar gida su je su yi karatu na almajiranci.
Kenan dai za mu iya cewa kamar daga shekara 8 zuwa ƙasa.
Daga shekara 8.
Bai kamata a ce an fitar da yaro gida
A'a, ko mene ya kamata da sai a yi mishi a gida. In ba za a rasa malamai da suka iya wani da su karantar da su ba around the gida, sai su yi musu.
Wanda za a samu su daga waje su kula da karatun yara.
Sai su kula da su yi musu karatun su a nan. Amma a ce yaro yana ƙarami ya je wani gari ba iyaye ba komi, to kin ga wannan yana da matsala sosai.
Za mu iya cewa yana da cutarwa babba a tattare da su.
Yana da cutarwa gaskiya. Abinda duk yake kawo wannan abin kenan, su zo su je su yi ta abin da suka ga dama su kuma zama wani hali daban.
To kina ganin kamar tura ƙananan yara da ake yi almajirancin nan shi yake ka yana kamar yadda muka faɗa a baya cewa karatun almajiranci da ake tura ƙananan yara yana tasiri da karatun su na zamani. So kina ganin cewa idan za a kai yaro kenan, kamar yadda kika faɗa, shekara 8, za a iya barin yaro ya yi karatun shi na nursery, ya yi primary, sannan a lokacin za a iya tura shi a almajiranci.
Na Almajiranci.
A wani gari.
Amma ai ko da yana na nursery na primary in, sorry, na nursery in a lokacin ai kin ga za a iya nan uwa abin da ta sani ta dan koya mishi, sannan kuma wasu malaman da ke nan kusa haka a sa su su ma su dan koya musu, so that at least kin ga in sun je can sun riga sun san wasu abubuwa a nan wurin, sannan kuma sun kai wani dan age dai da ya fi dai shekara 4 ɗin nan ko 5 da ake ɗaukan su ana kai su.
Sosai. To kamar idan muka diba ta ɓangaren kamar yadda muka faɗa cewa mun ce yaro ya ƙare firamare sannan a kai shi almajiranci, ko kuma za a iya bari ya ƙare secondary sannan ya tafi almajirancin nan. Kina ga bayan kamar akwai iyayen da suke ganin cewa idan suka bar yaran su ya haɗa karatun zamani da kuma karatu na addinin Musulunci, kamar suna ganin cewa yara na yanzu suna karkatawa ta ɓangaren boko ne. Shi yasa suke ganin gara su tura su almajiranci.
To ai ya danganta da yanda ilimin yanayin yaro yake.
Yanayin.
Sannan kuma ya danganta da inda ake karantar da shi.
Haka ne.
So in yana karantuwa, ana kai mishi karatu yanda ya kamata sosai, sannan kuma shi kuma in yana da fahimta, sannan kuma yana da son ya yi karatun, ko karatu uku ko huɗu aka haɗa mishi akan shi, yaro zai iya.
Sosai.
So ba wani abu ne.
So kenan ina iya ganin za mu iya cewa kenan ƙaramin yaro ba wai hujja ba ne a ce idan an saboda kada a bar shi gida ya karkata a karatu na zamani, bari a tura shi almajiranci. Kenan za mu iya cewa ba hujja ba ne.
A'a, ba, no, they can, zai iya haɗa kawai.
Zai iya haɗa biyu, zai iya haɗa, iyaye za su iya barin yaron sa a gida ya haɗa karatu na zamani, sannan kuma ya haɗa karatu na almajiranci, ya haɗa karatu na boko. To Malama Hauwa, mun gode. Masu kallo, da fatar dai kuna bibiyan wannan shirye-shirye namu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. To Malama Hafsa, da dai sake dawowa gare ki. Idan muka koma ta ɓangaren malamai da ake kama ƙananan yaran nan, a matsayin malami an kawo mishi ƙananan yara, wani irin jan kunne ko kuma jan hankali ya kamata ki ma wayannan malaman don ganin cewa su ji tsoron Allah, su kula da tarbiyyar yaran nan, su san cewa su ma haƙƙi ne aka kawo musu na yaran nan, za a tambaye su a matsayin su na malamai masu ba da karatu, su kula da tarbiyyar yara, sannan kuma su kula da cin su kamar yadda aka ɗora musu nauyi da kuma shan su?
Haka ne. So a shawarce, shi malami tunda misali yana da ilimin shi daidai gwargwado, kuma Allah ya mishi baiwa, yanzu an kawo maka yaro, zaka iya cewa, "Wane, ka gani ma ina fama da kaina, ba ni da kuɗin zan ce da iyalina, koyarwa na ita kaɗai nake, ko a ce misali ni ba kasuwanci nake yi ba ko wani abu, zan iya karɓar ɗanka zan koya mishi karatu, amma ka sani alhakin ci da shayarwa baya kaina." Saboda haka kawai dai malami an kawo maka yaro, ka ce ka gaya wa yaran, iyayen yara, ku yi sosai, ka yi masu bayani dalla dalla, ba kunya, kaka ɓoye komai. Sai kiga wasu na ɓoye su kaman waliyai ko wani abu, a'a, ai su tsakanin da Allah suke karatun fi sabilillahi, da irin wannan zancen yanzu duk bai taso ba.
To kenan dai za mu iya cewa malami zai iya, malami na wanda ake kama almajirai, za a iya kawo mishi ɗalibi a matsayin ɗalibi wanda zai zauna ta da shi a gidan shi. Akwai, yana da haƙƙin ya sa wani kaso ko kuma wani kuɗi da ya kamata ya ce a bashi da zai kula da cin yaron nan da kuma shan shi da lafiyan shi.
Yana da shi. Gaskiya aka ma yi lura da yanayin yadda al'amura suka lalace da ana haka, su kansu iyayen na ɗaya ba su ɗauka ma, ba za su ɗauko yaran wanda suke tunanin nauyi ne, yaran za su bar su a gaban su ne, saboda in sun san ba za su iya biyan wannan abun ba, za su ja yaran su ajiye a gaban su. Amma yanzu an kawo maka yaro, ka gaya musu gaskiya, ni fa gashi gashi ga yanda nake, kuma ka san yanda gari yake, gashi ku kawo yaron ka, zan karɓi yaron ka zan koyar da shi, amma ba zan karɓa ba sai ka kawo min kaza, ka kawo kuɗin cin shi, kuɗin shan shi, da abin duk wani abu da ka san yaro yana buƙata ka lissafa mashi.
Wanda dai iyaye za su iya mishi lokacin da yaro ke gaban su.
Yawwa, so kin gani.
A ce ko bayan ya bar gaban su ɗin nan, nauyin nan dai yana saman kansu.
Yawwa, duk dai saboda su tuna da yaron. Sannan in ya saka suka saka musu dokoki, su yaran za su yi karatun cikin kwanciyar hankali, su ma kuma malaman haka, kowannen su da iyayen su ma. Yanzu idan ka riga ka saka wannan kuɗin, ka ce ina so ka kawo ɗanka da kaza da kaza da kaza, sannan kuma ina so ƙarƙari ka a yi sama da wata 2 ko 3 ku zo kun ga yaron nan ya yake ba, kun ji matsalar shi ba. Ni zan gaya maka kaza, ina da yara da yawa, in ma na ce zan ji matsalar yaran nan ko da yaushe, na maka ƙarya, ba ni da wannan lokacin, amma zan ƙoƙarta. In dai mutum zai yi komai tsakanin da Allah kuma ya sa iya ƙoƙarin shi ya ce zai duba, abubuwa da yawa za su gyaru.
Haka ne.
Sai kiga amma wasu a'a, wai da a cewa iyayen su kawo, an gwammace an tsaya ana ta kwana-kwana, an zo yaron shi yawwa, sun wulaƙanta.
An dai bar yaran sun wahala, gashi shi Malamin ya wahala, ga haƙƙi a kan shi.
Yawwa, sosai. To kin gani, amma yanzu in suka saka komai dalla dalla, wani ma malamin, for example, in ya ɗauka tunda yana da ilimin komai da komai, zai iya cewa, kun gani ko lada na kaza ba za ka iya biya na ba, ba za ka iya biya na, Allah ne zai biya ni ko kaza, amma saboda kaza ku kawo kuɗin kaza. Kin gane dai bayanin komai da kuma hujjar shi sai ka ga kamar kawai kuɗin abin duniya ne ko wani abu, a'a, yayi bayani da latin da ɗan nan ɗansu ne, su suka kuma za su iya. In sun ga za su iya, bismillah, su kawo kuma su bi dokokin da ka saka. Kin ga an saka doka, duk abin da aka sa doka kuma za ki ga ya tafi yanda ake so. Amma kuma ba su da doka a abin su, kawai za su karɓi yara ne, Ba a san adadin su ba, kawai an kawo su an zube su.
To kenan dai za mu iya cewa shi kan shi malami ya kamata a ce ya san adadin da zai karɓa, lura da nauyi da ke sama.
Yawwa.
To Malama Hafsa, mun gode. Masu kallo, duka duka dai ƙarshen shirin namu kenan na wannan sati, da fatar iyayenmu mata da iyayenmu maza sun amfano da wannan tattaunawa da bakin namu Malama Hauwa da Malama Hafsa suka tattauna mana a yau. Duka duka dai a nan ƙarshen shirin namu ya zo na wannan sati. A madadin ni Jamila Muhammad Rabe da bakina da suka taimaka wannan shiri ya zo muku kai tsaye, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa. Ma'assalam.